Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 8. Mamu ta kamar ba jin take yi ba, ta ci gaba da danna wayarta tana buga lissafinta. Kasancewa tana kasuwancin laces irin na Lagos ɗin nan da Dubai. Kina ji na fa mommy? Aje wayar ta da biron hannunta tana zuba ma Farida idanu na wani lokaci kafin ta yi murmushi ta ce, ina jin ki mana. Kamar ta yi ihu ta ce, shine ba za ki ce komai ba? Mommy, ki shigo cikin mu mu kwatar miki yancin ki mana. Girgiza kai tana cewa, daga ki har Khalid din babu mai hankali, shekarun banza ne da ku, ba ku san komai ba. Don haka ki ƙyale ni da wannan maganar. Ki zo ki wuce gidanki kafin Abba ya dawo ya same ki. Daga haka ta ci gaba abin da take yi. Farida bata gane dai kalaman momi ba, haka ta ƙaraci nazarinta ta ɗauki jakarta ta ce ta tafi. Wannan kenan. To asubar fara da juya ta na ta maruri bur bur irin na alamun vibrating. Cikin bacci na lalubo ta na saka ga kunne na. Baccin ya isa haka nan, a tashi a yi sallah. Sai lokacin da haye shi na jin muryar ta ratsa kunne na. Cikin muryar bacci na ce, to yallaɓai, ƙarfe 7:30 za mu fita, ki komai kan lokaci. Sai ku raka ni airport sannan Usman ya sauke ki makaranta. Rufe idon na ina jin kamar na saka ihu. Cikin sanyin murya na ce, yau ne ko? Murmushi yana lumshe idon saboda yadda ya ji maganar ya taɓa masa rai. Jiya bai samu baccin kirki ba saboda jin kwata-kwata baya son tafiya. Yau ne mana. Bari ne sallar, akwai abin da za a yi maka na break? A'a, ba zan ci komai ba. Cikin sauri na ce, me yasa yallaɓai? Komawa ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya ya ce, ki sallar, lokaci na tafiya. Jikina ya mugun mutuwa na sauke wayar. Sai na ji kamar ina so na yi kuka, amma kukan ba zai zo ba. Raina a dagule na je na alwala na sallar. Kayan jikina na sauya zuwa masu rufe jiki, na fita na fara gyaran faluka. Ina jin motsin babu uwa in ta fito. A kasalance nake aikin amma ina mai da hankali ina yi domin in yi in gama. Ɗakin Hindu na wuce na ƙwanƙwasa mata, a fusace ta taso tana bala'i. Uban waye zai cire mun ƙofa haka? Ta san ni shi sa take wannan zagin. Tunda ta san ba mai zuwa kamar yanzu ya buga mata ƙofa sai ni. Na kalle ta sama da ƙasa raina a ɓace. Na kasa yin shiru na ce, please, idan ba kya son aikin da nake miki ki gaya ma mommy, ba sai kin ringa zagi na ba don Allah. Dogon tsaki ta tana wucewa ta shige cikin toilet. Ni ko na hau aiki na didda ta jefar da kaya tsakar ɗakin kamar wata jaka. Ɗakin ba babba ba ne ba, shi yasa ban daɗe ba. Sai da ta fito wanka na shiga na wanke toilet ɗin na kunna bona ne ficewa ta. Mami na ɓangaren Abba, shi yasa na shiga kaina tsaye kasancewar inda makulli ina da makulli ɗaya a hannuna. A nan ne na daɗe saboda two bedroom ne da ƙaramin falo. A gaje na koma kicin na kama ma baba uwa na muka ci gaba da yi. Murja, yau Asad zai koma ƙasar da yake aiki, duk ban ji daɗi ba wallahi, shi kaɗai ne ake jin daɗin sa a gidan nan. Sai na ji kamar na saka ma baba kuka, muryata ta fara karya na ce, baba, kila na fi jin babu daɗin saboda ni ban da wani mai ƙaunata a gidan nan. Ba mai sassauta min sai shi. Jin nake kamar ma wani bango ne nawa zai faɗi. Da a ce ban yi alƙawarin yin aikin nan ba, haƙuri zan yi na koma gidanmu. Amma iyayena ba za su yafe min ba idan na yi hakan. Shi ma kuma ba zai ji daɗi ba. Ta ce, haka ne Murja, sai dai haƙuri kam, don mutanen gidan nan ba na jin za su canza. Ki dage kawai da addu'a don ina jin tsoron wani abu. Dan lokaci yayi na ce, don Allah baba ki ida, bari in je in yi wanka. Ta ce, babu komai jeki, ai mun ma gama. Ɗaki na koma na shiga wanka ina ji kamar zuciyata za ta tsinke. Ban taɓa jin irin hakan ba tunda nake, ko da wasa kuwa. Wani irin missing nake ji yana da ƙurƙusa ta a rai tamkar ne ta kuka babu ƙaƙƙautawa. Na fito na fara shafa kenan ya sake kira na. Jikina har rawa yake yi, na je na ɗauki wayar. Hello yallaɓai. Muryarsa ta yi slow ƙwarai ya ce, ki kawo min tea mai zafi. Sai na ji muryar ta ta koma irin tasa na ce, shi kaɗai? Eh, shi kaɗai Jan. Sauke wayar ne na ɗora kaina bisa miro ina jin ƙwalla na cika min idona. Sauran gogewa ne ina ida sa shirin. Ko boda ban saka ba na saka riga da skirt ɗin uniform ɗina. Skirt ɗin ya zo gwiwa sai doguwar safa da ta rufe mun ƙauri na. Da takalma Converse blue and maroon. Su ma kayan haka suke, skirt ɗin maroon ne, rigar fara, sai kayi zanzaro. Sai yar himar ɗin da za ta rufe maka ƙirjinka. Rigar dogon hannu gare ta, ban saka kallabi ba, himar ɗin kawai, himar ɗin mai hula ce. Da na kalli kaina a madubi sai da na ɗan tsorata na rufe baki da hannu ina sake kallon kaina. Ya subhanallah, gaskiyar mutanen da suke cewa kyawuna kamar aljana. Allah ka kiyaye da sharrin da ke cikin wannan kyawun nawa. Ni addu'a na shafa ga fuska ta tunda ba damar in saka hijab ɗina. Turare na saka kaɗan sannan na fita zuwa kicin ɗin. Dining na shirya sannan na je na haɗa masa tea ɗin. Babu uwa tana gani na ta ce, masha Allahu Murja, hakika kin kyau sosai, Allah ya tsare ki daga sharrin maƙiya. Cikin jin daɗin addu'a ta nace, nagode sosai baba. Amin ya Allah, kuma Allah ya amsa. Da Khalid muka haɗu zan kai ma yallaɓai tea ɗin da ya buƙata saboda kallona da yake tun.
Tunda ya taho sai da ya kusa faɗuwa. Gabana duka sai faman bugawa yake. Na rusuna kawai na gaida sa. Ina kwana, yallaɓai? Bai ji abin da nake cewa ba. Ganin haka ne saurin shigewa ina jin ajiyar zuciya. Ban gansa a falo ba. Dan duhu ma falon an rufe ko ina da labulaye. Duk sauke suke. Haske kaɗan ne kawai a ciki. Dan zama ne in ji ko zai fito. Na ajiye kwaf ɗin bisa center table ɗin da ke gabana. Babu jima na jin motsinsa. Haske kuma ya gauraye falon kamar tsakar rana. Turaren na nasa ne ya sanar da ni isowarsa. Na sauke kaina ƙasa ina jin bugawar zuciyata ya hauhawa. Kwaf ɗin ya ɗauka yana zama bisa table ɗin, ma'ana ya sa ni a gaba kenan. Sofin ɗin tea ɗin yake a hankali, duk mun yi tsit, baki na ya riƙe. Ko gaida sa na kasa yi. Da ƙyar na haɗiye yawu ina sake sauke kaina ƙasa da ce, "Ina kwana, yallaɓai?" Lumshe idon sa a hankali sannan ya amsa da cewa, "Lafiya lau Jan, ya kika tashi?" Muryata ta makale can ciki, da ƙyar na amsa masa da "Lafiya lau." "Kin yi kalacin?" Na girgiza kai na ce, "A'a, yanzu zan je in yi." Kwaf ɗin hannun sai miƙo min, sai sannan na ɗago kaina maka haɗa ido. Ji ne tsigar jikina ta tashi sosai, ido na yayi raurawa, da sauri na sauke ido na ƙasa. Tunda nake da shi ban taɓa ganin abin da na gani a cikin ƙwayoyin idonsa ba. Sake miƙo min yayi, sai na amsa na riƙe kwaf ɗin ga hannuna. Kana na kasa kaiwa bakina. Ganin ina ɓata masa lokaci yasa na fara kurɓa a hankali ina jin kaifin idonsa a kaina. Sai da na shanye sa sannan ya ce, "Ki je ki karya to." Har na fita ina jin idonsa a kaina. Duk yadda na so na yi kalacin sosai kasawa ne. Lokacin da na fito da shiri nan da school bag ɗina a rataye, duk wanda ke dining ɗin walalo min ido kawai. Duk na ji na dabarbace gabaki ɗaya, jikina yana tsuma. A nan na gaida Mommy kada ranka da hanta amsa min. Abba dai kurin ya iya min magana bayan da na gaida sa. "Janna, sai makarantar ko?" "Eh Abba, insha Allah." "To Allah ya ba da sa'a. Asad, mu je na taka maka wajen mota." Mummy kaɗai ta iya cewa, "Asad, Allah ya tsare ya ba da sa'a, sai mun yi waya." Da kai kurin ya amsa mata. Hindu ta taso ta zo ta rungume su tana hawaye. "Ya Allah ya tsare hanya, don Allah ka yi haƙuri idan kana fushi da ni." Kuma ga bayan ta yake ya ce, "Don't worry Hindu, bana fushi da ke, fata na dai kar na ji kar na gani, kina dai ji na." Ta ɗaga kai sannan ta cika sa. Anisa na riƙe da jikarsa. Akwatin sakwatin an saka shi a boot ɗin mota. Shi da Abba su daɗe suna magana daga can gefe. Direba yana cikin mota shi da ya Usman, sai ni a baya. Anta Anisa na jikin mota tana jiran ya zo. Glass ɗin tagar da nake zaune wurin rabin sa ƙasa yake, so duk abin da Anta Anisa ke faɗa ma yallaɓai Asad bayan barin sa wurin Abba, ko kunya ba ta ji. Yana ƙara ta faɗa jikinsa ta rungume, sai shagwaɓa take masa. Sauran cire ta daga jikinsa ya ki koma cikin gida, lokaci yana tafiya. "Asad, don Allah ko sau ɗaya ka gaya min kana so na, hakan zai saka na ji sanyi a raina. Don Allah kar ka tafi baka gaya min magana mai daɗi ba." Kallon sa da nake yi ne saurin kau da kaina kamar ban ji su ba. Ya ce, "Please Anis." "Asad, duk haukar son da nake maka ba za ka tausaya min ba? Shekara nawa ina da son ka, ya cika bani waje a zuciyarka ko da kaɗan ne." Lamshe idan sai ganin ba za ta bar sa ba. Ya tafi ba, hannunta da ta riƙe na sai sumbata ba dan ya so ba, sai dan ta rabu da shi kawai ya ce, "I miss you, Ani." Lallausan murmushi ta sakar masa tana sumbatar nasa ta ce, "Bye bye Asad, I miss you too." Da ƙyar kubce ya shiga motar ya ce ma Manar ya ja motar sa. Yana duba agogo har 8 ta kusa. Saura minti 15. Duk yadda na so danne zuciyata da kawai da abin da nake ji kasawa ne. Iyakar kunci na ji sa daga yar fitarsa, daga yar firarsu da Anisa. Har bana son tunowa, bana son hango hannunta cikin nasa. Wani abu ya danne ƙirji na har nake jin ƙwalla yana son cika idona. Wannan wani sabon abu ne da ke shirin faruwa da ni yau kuma, wanda ban san da shi ba, ban kuma taɓa jin sa ba tunda ya shigo ya zauna a gefe na. Ni kaɗai na san abin da kawai nake ji. Taron saka irgi ya dagula min lissafi na. Na makure a jikin ƙofa sai tsifar yatsuna nake, ina danne abin da ke ƙoƙarin faruwa da ni. Idaniya ta sai shirin ta ruwa take, ina ganin ban bar su sun taru ba. Bai ce min uffam ba kamar yadda na nuna ban san da zaman sa a gefe na ba. Har muka iso airport ɗin, motar na tsayawa zuciyata ta hau doka, numfashi na kansa da ƙyar nake jin saboda danne kukan da nake yi a ƙirji na. Manar da Usman suka fita daga cikin motar suka bar mu ni da shi. Walla da bana so ta fito tana sulaluwa ba tare da shiri na ba. Saurin kada kaina yana gogewa da hannuna bai hana wasu zubowa ba. Ina cikin wannan hali na ji tattausan tafinsa a cikin nawa. Rintsa ido na ne so nake na fusge kuma ba zan iya ba, jiki na tsima kurin yake. Hanki na ga ya miƙo min ya aje bisa cinyata. Ɗauka ne na saka fuskata cikin sa ina kukan a hankali, wanda sautin sa ke fita silently, gently, yana saukar masa cikin birnin zuciyarsa da ɓargonsa. Dunkule hannunsa ya idan sa ya ja sosai, lips ɗinsa yake ta cizawa gabaki ɗaya na neman rasa kanshi lokaci guda. Har wata shishsheka nake tun daga zuciyata kukan yake fita. Shine kaɗai zan iya jin, shine kaɗai abin da zan yi in ji nauyin da ke kan ƙirji na yayi sauƙi, amma ina ban ji ba, ban ji yayi sauƙin ba kuma.
Jinsa kurin ne a kusa da ni sosai yayin da na saka hannunsa biyu tallafo fuska ta dake cikin hanki ɗin da ya bani. Dan dole na ɗago da nan idanuna na sauke cikin nasa. Shi kansa da zai samu dama zai iya yin kuka saboda yadda fuskarsa ta yi jawur. Idan na ya canza launi, muryarsa ta zama wata iriya, yake cewa, "Don Allah ki bar kukan haka nan, ni ma zan iya yin in har kika ci gaba da yi," saboda sautin sa a yake min illa. Ya daura hannuna akan kirjinsa da na zuciyarsa tana bugawa sosai. Ido na a warwaje nake kallon sa. Ban iya cewa komai ba, ƙwallata bata tsaya ba, kuma shine ci gaba da magana. Da a ce zan ji irin haka a lokacin da zan tafi, tuni da na soke tafiyar. A yanzu nake jin zan iya haƙuri da komai na zauna inda kike, domin a nan ne kurin zan samu nutsuwa, farin ciki da annashuwa, amma in ba nan ba, duk inda zan je zan kasance ne cikin kunci da damuwa. Jan, zuciyata cike take da fargabar tafiyar nan. Ji nake kamar zaki manta da ni, tsoro nake ji kamar akwai abin da zai faru da ke. Ban san da na ci gaba da kukan ba, saurin riƙe fuskar ta yi yana girgiza min kai. Yallaɓai, tsoron da kake ji na ya linka naka sau dubu. Ka kawo ni cikin mutanen da kwata-kwata ba sa ƙaunata. A tunanina zaka zauna ka ci gaba da zame min kariya ne. Gashi zaka tafi ka bar ni da su, ban san halin da zan fuskanci kaina a ciki ba. Ina ji a raina akwai abu mara kyau da zai faru da ni. Ji nake ina ma zaka fasa tafiyar nan. Ban ankare bai ɗora goshinsa bisa na zuciyata kamar za ta fito waje saboda bugawa. Wani abu yake ratsa ni da ban taɓa ji ba. Ji nake ina ma mu kasance tare har gaban abada. Lumshe idanuna ne saboda hucin numfashinsa da ke dukan na numfashin yake sawa ina jin kamar zan narke a wajen. Magana yake yi wadda saboda sanyi da muryarsa ta ni kaɗai zan iya jin ta. I'm sorry Jan, ba zan iya fasa tafiyar nan ba, dole na yi ta. Amma ne miki alƙawari daga can ma ba zan kasa kulawa da ke ba. Abin da nake so da ke shine ki karatu iya iyawarki, abin da ya dame ki gaya ma Usman, zai kula da duk abin da kike buƙata, zai taimaka miki, kuma za mu ringa gaisa time to time. Dole Jan, ba ruwanki da Khalid, ko da wasa ban ce ki kaɗaice da shi ba. Ya wuce dukkan tunaninki, zan tafi Jan. Yadda na riƙe hannunsa kai ka ce ba zan cika shi ba. Wani murmushi ya saki wanda ya sake narkar da zuciyata. Ya ce yana min wani sassanyen kallo. Ko in bar miki shi? A hankali na saki hannun ina kau da fuskata, ni ma murmushin na sakar masa ba tare da na shirya ba. Kunya ta kama ni. Kuma riƙo hannun dama ta yi zira min wani kyakkyawan zoben azurfa. Kallon hannun muka yi da shi sannan muka kalli juna, na ce, "Na gode sosai." Ya lumshe idon sannan ya ce, "No need Jan. Duk hidimar makarantar ki na damƙa miki komai a hannun Usman. Lokaci na yi zan biya miki kuɗin makaranta kawai. Lokaci na yi zai biya miki kuɗin makaranta kawai." Kamar ba za mu rabu ba sai da aka fara kiran su sannan ya buɗe ƙofar yana kallo na ya ce, "Goodbye Jan." Rausar da kaina ina cewa, "Allah ya tsare yallaɓai Asad. Allah ya ba da sa'a ya maido ka lafiya." Ya lumshe mai idonsa sannan ya fice daga cikin motar. Kaina na saka cikin ƙafafuna, ni kaɗai zan iya misalta abin da nake ji, ni ma ɗin wani ba zan iya faɗa ba. Amma tabbas feelings ɗin yana da girma da faɗi. Ina ji ina gani muka tai muka barsa. To daga wannan rana na soma fuskantar sauyin ƙaddara ta. Zan iya cewa tafiyar Asad ita ce ta janyo min faruwa da kuma afkuwar komai gare ni. Dukkan abin da ya kamata a min, yaya Usman ya tsaya yana yi min. Wasu littattafai duk ya biya kuɗi na amsa, sannan aka nuna mana class. Har seat ɗina yaya Usman ya kai ni na zauna, sannan cikin son cire min damuwar da nake ciki ya min murmushi ya ce, "Be a good student Jan, ta haka ne bro zai yi alfahari a duk sanda ya dawo." Sai na masa murmushi ni ma na ce, "Insha Allah yaya Usi." Ya ce, "Zan dawo ɗaukar ki idan an tashi." Na rausayar da kaina sannan na fita daga class ɗin. Sannan ya fita daga class ɗin. Ba mu da wani yawa, ba mu wuce 35 ba a cikin ajin. An yi mix da maza. Seat ɗinmu ne kaɗai ba maza. Ba mu da namiji a ciki. Mu biyu ne, ni ce na fara mata magana tunda ni na iske ta. Hannu na miƙa mata ina murmushin dole saboda har zuciyata a ƙuntace take a lokacin. Suna na Murjanatu Jafar, ana kira na Janna. Kefa? Kallon kawai take kamar TV ko kyafta ba ta, yayin da na bayan mu nake jin suna kutsutsa kaina. Kai, wannan kamar Balarabiya. Ai da idan bata haɗa iri da su ba. Kyau kamar aljana. Abin da suna faɗa kenan a raina nake ta faɗin tabarkallah masha Allah. Sai da sake mata magana sannan ta yi firgigit ta ce, "Oh sorry don Allah, ni kuma Aslam ya Nura." Daga haka sai ban sake ce mata komai ba ma. Ba ma ita da na bayyana ma kaina gare ta ba. Kowa na class ɗin ma kallo na yake, sai nake kamar ban gansa ba. A haka dai mai physics ya shigo ya fara darasi. Idan na ce na gane me yake koya na yi ƙarya, har ya fita. Saboda zuciyata ba ta tare da ni. Ƙamshin turarensa da ke jikina, duk sanda na shaƙe sa sai na ji sabon abu a zuciyata. Ji nake ga baki ɗayan labai ya tafi da jin daɗi na da kuma walwalata. Har aka tashi babu darasin da zan iya cewa na fahimta. Kallon malamin kurin nake amma ba abin da nake fahimta. To kamar yadda ya alƙawari ƙarfe 2 ya zo ya ɗauke ni yana ta tsokana ta duk dan na saki jikina, sai dai na yi masa yaƙe kurin.
Daga um sai um da ya gane bana cikin mood mai daɗi, kawai sai ya rabu da ni. Nan za mu tsaya, sai ku biyo.